Ya kawo rayuwar mu
Masu fita da Allah ku zanna a layi.
Inda muke shaidar Sabon Ƙur'ani mai girma karo na 27 a wannan jiha ta mai albarka.
Kowa ya zanna.
Mai martaba Emir Zamfara kuma shugaban sarauta ta jihar Zamfara, Babin Tony, na zo na madadinsa domin shugabanta wannan zama na safiya. A yau kuwa ya san da himma kuma irin sha'awa da ke ga martaba Sarkin Zamfara Anka, Alhaji Attahiru Ahmad Muhammad CON, wajen halartar wannan zama masu albarka da kuma tarurruka na addinin Musulunci. Amma saboda wasu abubuwa da gabansa yau da kullum, talaka da ya samu halartowa ba. A asali ma sai jiya da ƙarfe 10 na dare ya ƙasar da ya ɗauko ba ya kira da wata da umarcinsa ba da kuma Allah shi kamar da kuma alkhairi. Martaba ya wada kalmomi takaittattu da shaida ma jama'a a madadinsa cewa irin wannan musabaka da Qur'ani mai girma tana da suka matsayin wani hurumi na biki, na taron biki, ya zama darasi ne wanda 'ya'yanmu musulmai, samarinmu matasa da iyaye za su amfani da shi wajen tarbiyyantar da yaransu don samun makasudin rayuwar duniya da kuma lahira.
Kuna ɗauka bayan
Don ka yana fatan da alƙalanmu da malamanmu da makarantanmu mu ji cewa wannan wani irin ƙalubale da Allah ya ba mu na alkhairi, mu ɗabbaka rayuwarmu daga ke tare ne da Ƙur'ani da sunan manzo sallallahu alaihi wasallam. Wannan ne kawai zai sa samu alfarmar wannan alkhairi a duniyar mu, a lahirar mu. Za ka ce jama'a su daure su shiga sunan Ƙur'ani wajen karatunsa da kuma aiki da shi, domin mu ga cewa an samu sassabcin matsalolin da ke muke fama da su a wannan jiha da muka saba ke ɗaya. Tabbas Ƙur'ani idan ana karanta shi, ana aiki da shi, mai da mutane faɗa muku, zai kuranye damuwa, zai kuranye rashin tsaro, zai kuranye talauci, zai kuranye duk abin da adam yake inkirari, yake kyama ga rayuwarsa. Amma kuma karatun kawai ba ta ɗaukar Ƙur'anin ba yana jawo mana ƙarin mana Allah subhanahu wa ta'ala da shi kare. A ƙarshe mai martaba shi godiya a da aka yi ta yi masa da ji musulmi ya da sami ibtila'i na gobara, kuma yana godiya ƙwarai da abin da ke wani masa daga nan an samu lafiya da zama lafiya a wannan ƙasa ta. Daga ƙarshe yana yabawa a madadin Sarkin Zamfara da kyakkyawan tsarin na ga an yi na wannan musabakar, da kuma aka ɗabbaka abubuwan tun daga kwamiti na shiryawa har su alƙalan, amma makarantar, amma masu saurare. Muna fatan gaba ɗaya ɗinmu Allah ya karɓa mana, Allah ya ba mu lada, Allah ya mu kurakuranmu, Allah shi sanya wani ya zama nauyi a cikin ma'aunan mu baki ɗaya. Da ƙarshe muna kuma Allah shi albarkaci wannan jiha tamu da wannan shugabanci namu da kuka samu na wannan Zamfara, na wannan jiha ta Zamfara, kuma ya ƙara haɗa mana kawunan malamanmu gaba ɗaya musulunci a wannan jiha tamu. Makalawa.